Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sunana Salisu Umar Salinga, ina tare da Salinga TV. To ina ma ɗimbin masu kallon mu a duniya albishir cewa Salinga TV ta shirya wani shiri na musamman wanda za mu gabatar a yayin watan Ramadan, watan mai albarka, wata da muke ainihin hararowa nan da 'yan kwanaki kaɗan. Shiri ne wanda dama an sani muna gabatarwa wanda ya shafi addini mai suna Ga Lada Ga La'ada. Cikin shirin mukan tambayi mutane a gari abubuwa da ya shafi addinin musulunci. To kasancewa watan Ramadan ya zo, sai muka canza ma shirin tsari, za mu yi tambayoyi ne akan abin da ya shafi watan Ramadan, ma'ana azumi kawai. Wanda yake al'adan shirin shine idan ka ci tambayoyin da aka yi maka, akan baka kyautan kuɗi ko sutura ko dai wasu abubuwa da ainihin al'umma suka ɗauki nauyin wannan shiri. To alhamdulillah, yanzu ɗin ma wa'insu bayan Allah sun yi hoɓɓasa inda suka nuna cewa ya kamata su shigo a ɗauki nauyin wannan shiri, musamman ma a wannan wata mai albarka. To sai muka mai da shirin gaba ɗaya za mu ainihin shirya shi ne akan azumin watan Ramadan, inda duk tambayoyin da za mu yi shi ne based on watan amin azumin watan Ramadan, wanda kuma ya ci za a ba shi kyaututtuka ko na abinci ko na kuɗi ko na sutura, duk dai abin da ya abin nan ya samu. Da yake yanzu haka akwai bayan Allah irin su Hajiya Badiya Usman da kuma Abubakar Muhammad Abibi wanda aka fi sani da Abu Raihan, wanda yake zaune a Kwara. Sannan kuma muna da Alhaji Hassan Mai Yaƙi, wato asalin ɗan Nijar mazaunin America, da kuma Hajiya Amina Faruk, wato shugaban Child Foundation, wato Child Initiative Forum. Sannan kuma muna da Hajiya Amina, wato Ambassador Dr. Amina Abdulkarim, wato shugaban AA a Charity Foundation. Sannan muna da Alhaji Nuhu Bamalli, Jarman Kudin Zazzau. Akwai irin su Alhaji Bashir Mai Magi, wato na Alhaji Salisu Mai Magi da ke zaune a jihar Kaduna. Wayannan bayan Allah tuni sun riga sun ƙoƙari har sun fara ainihin ba da nasu gudunmawa domin su ga wannan program da muka shirya na Ramadan ya yiwu. To da haka muke kira ga al'umma, duk wanda ya ga wannan bidiyo to ya yi ƙoƙari ya taimaka domin a yi wannan tafiya da shi na wannan wata, domin malamai sun ce babu abin da ya fi daɗi ya fi lada a cikin wannan wata irin ciyarwa. To mun shirya tsaf domin mu taimaki bayan Allah, musamman ma sunan shirin Ga Lada Ga La'ada. In ka ansa tambaya lada, ga kuma lada, za ka samu abin da za ka samu ka sa a aljihunka ko kuma ka je gida ka yi buɗe baki. A wayannan lambobi da ake gani lambobin account ɗinmu ne. Akwai na Sus Consultancy Services Limited, sannan kuma akwai na Salinga TV da ke Taj Bank. Wancan kuma na Sus Consultancy Services Limited shi kuma First Bank ne. Ga kuma namban waya nan wanda yake duk wanda yake da sha'awan ya ɗauki wani nauyin wani abu to zai iya ainihin kiran mu a wannan namba. In kuma za ka turo ne to fa nema, duka dai ɗaya ne. Abin da muke buƙata kayan abinci, sutura, kuɗi da dai duk abin da ake tunani ɗan adam zai ji daɗi in aka bashi a cikin wannan wata mai albarka. Kamar yadda aka sani, sunan wannan shiri Ga Lada Ga La'ada. Masu kallon mu, za ku sha mamaki idan kuka ga yanda wannan shiri yake binciko wa'insu abubuwa a cikin al'ummarmu, musamman ma matasa. Ba zan manta ba wani matashi da muka tambaye shi yaya ake alwala da kuma menene wani addu'a ake yi bayan alwala, bari ku ji abin da ya ce.
Addu'an bayan alwala, ‘ya'yan duniya daga saki.
Ba a gama alwala ana addu'a ba?
Eh, ana addu'a. Wait, kafin ka sa a bakina. Shi ba a zuci ake ba.
A'a, a bayyane.
Wanda za a Eh, to an Hausa nake ba Larabci nake.
To.
Babu shakka idan al'ummar musulmi kuka taimaka aka gabatar da wannan shiri a cikin wannan wata, to babu shakka al'umma da dama za su ƙaru kuma za su fa'idantu ta gurin ainihin ƙara sanin addininsu da kuma ainihin ɓangaren ciyarwa. Saboda haka ba a ɗauke ma duk wani musulmi ba da ya kalli wannan kuma Allah ya hore mishi abin da zai taimaka domin mu ga mun gudanar da ko kuma mun gabatar da wannan shiri cikin nasara. Sunana Salisu Umar Salinga daga Salinga TV. Assalamu alaikum.